Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin rahotannin namu na yau za mu labarta muku cewa shugaba Buhari ya naɗa Buba Marwa a matsayin shugaban hukumar NDLEA. Sannan za mu kawo muku rahoton da ke cewa an gano dalilin da ya sa ƙwayar cutar corona ta gaza yin tasiri a tsakanin talakawan Najeriya. A ɓangaren tsaro kuwa za mu labarta muku cewa sojojin Najeriya sun musunta ƙwace sansaninsu a Borno. A labarin ƙetare kuwa za mu labarta muku cewa Biden zai soke dokar hana wasu ƙasashen musulmai shiga Amurka da Trump ya sanya. Idan muka shiga kasuwar cinikin ƙwallon ƙafa a labarin wasanni kuwa za mu labarta muku makomar Pogba, Rice, Wijnaldum, Garcia, Wilshere, Martinez da Neto. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da naɗin Muhammadu Buba Marwa ɗan shekaru 67 bugu da ƙari kuma tsohon gwamnan jihar Legas a matsayin sabon shugaban hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa wato NDLEA a taƙaice. Kafin wannan muƙami da aka naɗa shi, Buba Marwa dai shine shugaban kwamitin shugaban ƙasa na hana sha ko kuma yaƙi da mu'amala da miyagun ƙwayoyin. Masu ruwa da tsaki a kan lamarin sun yi na'am da wannan mukami da aka bashi, musamman ma la'akari da rahoton da ya bayar akan aiki da ya gabatar. Da akwai kuma sauran mutane da suke ta faɗan albarkacin bakinsu, musamman ma idan aka yi la'akari da wurare da ya yi aiki a shekarun baya. Suna kuma ganin cewa da yake an bashi shugabancin hukumar baki ɗayanta, da akwai alamun da suke nuna cewa ruwa zai biya kuɗin sabulu, musamman ma ganin yadda ya gabatar da aikinsa a jihar Legas lokacin yana gwamna a ƙarƙashin mulkin soja. Kakakin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan, Chief Doyin Okupe, ya wallafa wata muƙala a kan rashin tasirin ƙwayar cutar corona a tsakanin talakawa mazauna nahiyar Afirka. Okupe ya yi ikirarin cewa yana da kwafin rahoton wani bincike wadda masana kimiyya suka gudanar, inda suka alaƙanta ƙarfin garkuwar jikin mutane da sinadarin vitamin D3 wadda ake samu daga hasken rana kamar yadda Punch ta rawaito. Ya ƙara da cewa samun sinadarin vitamin D3 na ba da garkuwa da kuma rigakafin annobar corona, kuma yawancin talakawa sun fi masu hali yawan wannan sinadari. Ƙasashen Turawa na fama da ƙarancin wannan sinadari na vitamin D3, kuma rashin wannan sinadari na taimakawa wajen ta'azzara da taɓarɓarewar annobar COVID-19 a jikin wanda ya kamu da cutar. Haka zalika, ko da an kamu da ƙwayar cutar ta COVID-19, shi wannan sinadari yana rage raɗaɗin ciwon kuma yana taimakawa wajen warkewa da sauri. A cewarsa yana da kwafin wani daftari da manyan likitoci kusan 120 suka sanya wa hannu kuma aka tura wa shugabannin duniya akan magance ƙarancin sinadarin na vitamin D3 a yankin Turai da Amurka, wadda suke samun hasken rana na 'yan watanni a shekara, lamarin da ya sanya jama'ar yankin ke fama da ƙarancin sinadarin na D3. Da yawa daga cikin masu hannu da shuni a yankin Afirka na da ƙarancin sinadarin na vitamin D3 saboda ba su cika shiga rana ba, kuma wannan shi ke ba wa COVID-19 damar ɗana tarkonta a kansu. Duk da haka, zama a cikin hasken rana na minti 30 kacal na ba da adadin kusan ICU 20,000 na sinadarin vitamin D3 a jikin ɗan adam. Wannan shi ne ya sa matasa, ɗalibai, 'yan talla, 'yan kasuwa da sauran masu harkoki a cikin rana suke da garkuwar jiki mai ƙarfin gaske a kan COVID-19. Daga ƙarshe Chief Okupe ya shawarci masu hannu da shuni da ba sa yin wani aiki a cikin rana da su daure su ware ko da mintuna 20 ne domin yin tattaki a cikin rana don samun sinadarin vitamin D3 da zai ba su kariya daga cutar COVID-19. Ya kuma yi kira ga sauran al'umma Da su bi matakan kare kai daga cutar ta COVID-19. Sojojin Najeriya sun musanta rahotanni da ke cewa mayaƙan da ke ikirarin jihadi da aka alakanta da ƙungiyar ISIS sun mamaye wani sansaninsu a jihar Borno a daren Juma'a. Wani mai magana da yawun rundunar sojin, Brigadier Janar Bernard Onyeuko, ya ce sojojin sun janye ne daga sansanin da ke kusa da Marte, suka yi wa mayaƙan kwanton ɓauna, sannan suka samu damar kai musu hari, inda suka lalata motocinsu da ke ɗauke da makamai guda bakwai. Rahotanni a farko dai sun bayyana cewa mayaƙan daga ƙungiyar da ta ɓalle daga Boko Haram tun a shekarar 2016 sun fatattaki sojojin kuma suka ƙwace sansanin bayan an kwashe sa'o'i ana musayar wuta a daren Juma'ar. Ƙungiyar da aka fi sani da sunan ISWAP dai tana ci gaba da kai hare-hare a arewa maso gabashin Najeriya, inda take kai wa sojoji da fararen hula hari. To a labarin ƙetare kuwa, yayin da ake dakon rantsar da Joe Biden a matsayin shugaban Amurka a ranar Laraba, tawagar zababben shugaban ta bayyana jerin dokokin da Trump ya sanya da yake shirin sokewa a ranar da aka rantsar da shi. Shugaban ma'aikatan Mr. Biden, Ron Klain, ya ce da zarar an rantsar da Biden, zai mayar da Amurka cikin yarjejeniyar sauyin yanayi, sannan ya soke haramcin shiga ƙasar daga wasu ƙasashen musulmai da shugaba Trump ya sanya. Yanzu haka dai yawan dakarun da aka jibge a birnin Washington domin tabbatar da an yi bikin rantsuwar lafiya ya ninninka yawan dakarun ƙasar a ƙasashen Afghanistan da Iraki. Dukkanin jihohin Amurka guda 50 da gundumar Columbia suna cikin shirin ko ta kwana saboda yiwuwar samun zanga-zanga a ƙarshen makon da ya gabata gabanin bikin rantsar da sabon shugaban ƙasar Joe Biden a ranar Laraba. Ana aikewa da dakarun tsaro na ƙasa daga ko'ina cikin ƙasar zuwa Washington DC domin daƙile barazanar maimaituwar mummunar tarzoma da ta faru a ranar 6 ga watan Janairu. To a labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Juventus na shirin sake ɗauko ɗan wasa na Manchester United Paul Pogba mai shekaru 27 a bazara idan Old Trafford ta rage farashin da ta sanya a kan ɗan wasan na Faransa, wadda kwangilarsa za ta ƙare a bazarar shekarar 2022. Kocin West Ham David Moyes ya ce Chelsea da Manchester United ba su tuntuɓi ƙungiyar ba a game da yiwuwar ɗaukar ɗan wasan tsakiya Declan Rice mai shekaru 22 bayan da aka yi ta raɗe-raɗin cewa suna zawarcin ɗan wasan na Ingila. Haka zalika, Moyes ya ce West Ham ta nemi biyan 'yan wasanta maƙudan kuɗi amma ba su amince su karɓa ba. Kwangilar ɗan wasan tsakiyar Netherlands Georginio Wijnaldum a Liverpool za ta ƙare a bazara, kuma ɗan wasan mai shekaru 30 ba zai sabunta zamansa ba domin yana son ya cika burinsa na tafiya Barcelona. Ana hasashen cewa ɗan wasan Manchester City Eric Garcia, wanda kwangilarsa za ta ƙare a bazara, zai tafi ƙungiyar Barcelona, sai dai da alama ɗaukar ɗan wasan na Spaniya mai shekaru 20 ba zai yiwu ba a watan Janairu bayan Nou Camp ta ɗage zaɓen shugaban ƙasarta zuwa watan Maris. Ƙungiyar Bournemouth za ta iya ƙulla alaƙar yarjejeniya da tsohon ɗan wasan Arsenal da Ingila Jack Wilshere mai shekaru 29. Ɗan wasan yana yin atisaye a ƙungiyar tun bayan da ya bar ƙungiyar West Ham, inda ƙungiyar Borussia Dortmund take son ɗauko ɗan wasan PSV Eindhoven Donyell Malen mai shekaru 21, wadda ya taɓa murza leda a Arsenal, domin ya maye gurbin Jadon Sancho idan ɗan wasan na Ingila ya bar ƙungiyar. West Brom ta soma tattaunawa domin yiwuwar karɓo aron ɗan wasan Celta Vigo da Turkiyya Okay Yokuslu mai shekaru 26 a yayin da take shirin ɗauko 'yan wasa uku a watan Janairu da muke ciki. Da alama ɗan wasan Argentina mai shekaru 23 Lautaro Martinez zai sabunta zamansa a Inter Milan, inda aka yi hasashen cewa ɗan wasan zai tafi ƙungiyar Barcelona a bazara. Kocin ƙungiyar Barcelona Ronald Koeman ya ce ƙungiyar ta yi fatali da buƙatar ɗan wasan Brazil Neto ta barin ƙungiyar, a yayin da ake raɗe-raɗin cewa ɗan wasan mai shekaru 31 zai tafi ƙungiyar Arsenal. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka hidimta tabbatar da labaran sun zo daidai wannan lokaci, Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kallon tashar Unity TV, murya cikin nazari, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.